Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke kallon mu. Wato a jiya kun ji ni wato da hira da wato Bagon Ɗan Kanawa, kamar yadda Bagon Ɗan Kanawa ya ziyarci wannan studio namu mai albarka. To a yau ga ni ga gaba bakwai baya bakwai, wato Bagon Sani Mai Maciji, kamar yadda kuka sani. Wato wannan yaro dai da kuka gama da shi a wannan lokaci, wato shine wanda Abdulrazak Ebola wanda ya bawa kayan yakinsa na dambe, kuma wanda ya karɓi wannan ragama ta dambe. Amma kafin in ce komai, za mu ɗan ji shi takaitaccen ɗan tarihin yaron da inda aka haife shi, kuma da inda ya taso da lokacin da ya fara dambe. Okay? Kamar yadda ne muku bayani, za ku ji ɗan takaitaccen shi tarihin Bahago, inda aka haife shi a wannan lokaci a cikin wannan studio namu, kafin mu ɗora hira da mu ɗora. Bahago, masu saurare za su so su ji inda aka haife ka da inda kuma ka taso da lokacin da ka fara dambe.
Ni an haife ni ne a Kurna.
Na'am.
An haife ni a Kurna, na tashi a Kurna.
A Kurna aka haife ka?
Eh.
Kuma a Kurna ka tashi?
Eh.
To Bahago, misali mun ga cewa inda kake da jarumta a ɓangaren yara wanda ka shiga harkar dambe, kuma jarumtarka ita ce wacce ta sa har Abdulrazak Ebola ya ɗauki wannan ragama ta kayan yaƙin dambensa ya baka. Ko Bahago yana da ganin cewa wannan kaya ya karɓe su zai iya wannan yaƙi kuwa?
Zan iya da ƙarfin ikon Allah, na karɓe shi ne da zuciya ɗaya.
Na'am.
Zan iya yaƙin nan ko da wa.
Ko da wa.
In ɗaya lokaci na ja na baya ma zai samu. Duk wanda Abdulrazak ya daka.
Na'am.
Nan gaba ma in Allah da ina sa ran ni ma zan dake su.
Na'am. To Bahago, fa kakka manta kaga Abdulrazak Ebola fa kamar yanda yake yaƙi, kuma mun ga cewa a duk gari idan ka je Abdulrazak Ebola idan ya fito dambe, duk dai da kai ma mun ga yanda kake ta wannan ƙoƙari a yara ma yanzu a matasa wanda dai suka taso, za mu ga cewa ba kamar ka a inda kuke kake ta wannan bige-bige, kake ta bibige yara matasa na dambe. Kuma gashi Abdulrazak Ebola ya zo ya ƙara ma wani nauyi wanda muna ganin cewa wannan nauyi da Abdulrazak ya baka, muna ganin cewa kamar ba za ka iya riƙe wannan matsayi ba, amma ya kake gani?
Zan iya riƙe shi da ƙarfin ikon Allah. Zan iya riƙe ko da warewa ko da baranwa in dai lokaci na ya na baya ma zai samu. Ni ma ina ganin hakan take.
Eh.
Ni ma zan iya yaƙin.
To Bahago, misali mun ga a yara matasa wanda kuke ta damba da su, mun ga yau ka bige wannan, gobe ka bige wannan, jibi ka bige wannan, kana a harkar wasan dambe. Ko a cikin yara matasa sa'annan ka, wani yaro ne yake dan baka tsoro a harkar dambe?
Gaskiya ni dai babu shi. Ba yaron da nake shakka gaskiya.
Eh.
In dai a game da matasa ne wanda muke dambe da su.
Eh.
Ba wanda nake taka dambe nake razana da yi wai ko na faɗi, ni ba na tsoron faɗuwa.
Eh.
Faɗuwa ɗaya ce ko da wa in dai ta zo kawai ta zo, ni ba na tsoron faɗuwa.
To mun ga cewa kamar a baya misali mu ɗauko a ɓangaren Jamus, mu ɗauko maka Ramadan. Mun ga damban ku da Ramadan dai kun buga damba da Ramadan sosai, amma mun ga kamar Ramadan ya yi maka kashe-kashe da yawa, duk dai da kai ma mun ga ka bige shi a baya. Yanzu kamar Ramadan, ba za ka ce Ramadan yana razana ka ba in ya fito fili?
Gaskiya baya razana saboda in dai zai bari mu haɗe gaskiya baya yi.
Eh.
Amma in dai da wayo ne ina sa ran zai buge ni, amma in dai zai bari mu haɗu gaskiya bana jin barin buge ba.
Eh. To wato Bahago dai kana ganin kana so dai ka ce mana wato Ramadan dai wayo ne, ba tsayawa yake, baya ajiye kafa a dambe.
Gaskiya dai bare aje kafa ba kamar yacce ko duk wani abokin dambe na yake ajewa.
Eh.
Mu sare da yi kamar ni ma yacce ban jin tsoron waɗuwa ko waye.
Eh.
Zan tsaya mu nemi abinci da yi, bana ban matsawa.
Eh.
Amma shi yana sa wayo ne ko ba haka ba.
Eh.
Shi yasa a inda yake cuta yake ƙwarana na kenan.
Eh.
A nan yake ƙwarana, amma in dai bai sa wayo ba gaskiya ni bana jin barin buge ba.
To yanzu Ramadan mun ga dai damban ku da yawa, kuna da nawa da nawa kai da Ramadan?
Ya buge ni so shida, na buge shi so biyu.
Ok, ya bige ka so shida, ka bige shi so biyu. To Bago, mun ga duba da cewa mun ga jarumi ne kai sosai a ɓangaren yara, kuma kowane gari za a ji ana wato gaba bakwai baya bakwai. Wai gaba bakwai baya bakwai ɗin nan ma wai aka ka samu sunan nan?
A wanne aka ba ni damben matasa da aka yi na mota.
Na'am.
Wanda na yi kisa bakwai a ciki.
To ka yi kisa bakwai a ciki. Eh, to da kai kisa bakwai a ciki, misali mun ji an ce gaba bakwai baya bakwai, to ita bakwai ta baya ina aka samu ta?
Ita ma na ƙara samun ta ne a wani damben gas, wani damben mota da aka yi, na ƙara yin kisa bakwai. Shi ne aka samu.
Ok, shine aka sama gaba bakwai baya bakwai?
Eh.
Kowa ya raɗa ma wannan suna?
Ciyaman ɗan Liti.
Ciyaman ɗan Liti shi ya raɗa ma wannan sunan gaba bakwai baya bakwai. To yanzu Bahago, a matasa dai wanda kuke yin dambe, mun ga cewa kai jarumi ne, kuma inda ake zuwa Kano yara suna ta zuwa a matasa, ka bige wannan, wannan ka bige wannan, wannan ya bige ka ta bige bige. Misali a wannan damba da kake yi, mun ga cewa kai kamar mu ce ka riƙe jihar Kano, kuma mun ga baka tafiya kamar sauran wasu garuruwan kana damba. Ko me yasa Bahago baya fita wasu garuruwan yana yin damba? Ko ba mu sani ba ko Bahago yana jin tsoron wasu matasan a can ne?
Ba matasan da nake tsoro, kawai ina riƙe da mahaifiyata ne yasa ba na son na tafi. In na tafi hankalinta yana tashi. A dalilin da yasa ban fiye tafiye-tafiye ba gaskiya. Sabida mahaifiyata ne ba ta so, kuma ina riƙe da ita ne yasa ga ba na son tafiye-tafiyen nan.
Ok, ita mahaifiyarka dai ta yi da ka yi wasan amma a gida, ko kuma dai gabaki ɗaya wasan nan ne ba ta so?
A tana so, tunda in dai zan tafi ya ta mun addu'a, kuma kullum cikin addu'a ta nake zuwa na taka dambe. Ko dan ba zan yi ba boka ba malam, yana je na tambaye ta, ya tashi mun addu'a, ya ta kwana tana min roƙon Allah, sannan nan zo na yi dambe na. Ka ji abin da ya sa kenan.
To yanzu Bahago, misali kamar yadda alhamdulillah ka gaya masu saurare za su ji cewa mahaifiyarka yadda take maka addu'a a cikin dambe. Bahago, a dambe da kake da matasa waɗanda suke a cikin wannan filin gidan dambe na jihar Kano, wani dambe ne wanda ka taɓa yi baka wahala?
Damben mu na final ɗin nan da Ramadan. Gaskiya shine na sha wahala, shi ma kuma ya sha wahala. Duk dai mun damben ne muka ƙone sosai gaskiya.
Da kai da shi gaba ki ɗaya.
Eh.
To kuma mun ga damben yaya ta kaya a wannan damben final, waye bige wani tsakanin kai da shi?
Gaskiya ba kisa, koyin ne.
Koyin ne?
Eh.
Amma ka sha wahala sosai.
Eh.
To Bahago, mun ga dai inda ake ta faɗa kashe-kashen ka, kuma muke ganin wasu da yawa kana yi. A Bahago, akwai wanda ka taɓa bigewa wanda ka tausaya masa kisan da ka yi masa?
Gaskiya akwai su.
Kamar waye?
Kamar akwai wannan. Gaskiya wasu ma na mamanta su gaskiya. Akwai wani dogon awilu, akwai wani wannan dogon aljanin arewa. Gaskiya da na buge shi sai da kowa ya tausaya mai, tunda ya da yan kallo kowa ya fita ya zata bare dawowa.
Eh. Kuma sai ka ga ya dawo.
Eh.
To kai kanka da kai ma wannan kisan ya kaji a ranka?
Gaskiya na tsorata tunda ban taɓa irin kisan nan ba gaskiya. Yan kallo kowa ya gudu. Shine na tsorata.
To kai kuma Bahago, wani kisa ne wanda aka taɓa ma kai ma ka ɗan jikita ka ji ba daɗi?
Wata kisa ne a Katsina.
Wanda ku da waye?
Damban mu da wannan shagon garkuwa.
Eh, Bahagon Garkuwa ko shagon garkuwa?
Bahagon Garkuwa, ba wannan ɗin ba. Gaskiya shine buge ni wanda Eh.
Ka ji ba daɗi. Sosai da aka ɗaga ka.
Eh.
Ba ka manta kai ma da wannan ba.
Eh.
To Bahago, misali mun ga cewa ka karɓi ainihin ita wannan jaka, wato kayan yaƙin damben Abdulrazak Ebola. Wato da ka karɓi wannan kayan yaƙin damben Abdulrazak Ebola, a bari mu jawo wannan lokas a nuna wa masu kallo su gani wannan kaya kamar yadda ka karɓa. Ka dora su a sama nan kan tebur ɗin nan. Yanzu misali kamar yadda ka karɓi kayan nan, ɗan riƙe saka akan tebur ɗin nan haka, riƙe saka kan. Yanzu wato Bahago, inda ka karɓi wannan kayan yaƙi, mun san cewa dai wannan kayan yaƙin dambe da ka karɓa, babbar mutu suna kallon cewa yaƙin nan fa da ka karɓa Bahago ba zai iya yaƙin nan ba, saboda ana ganin cewa Abdulrazak Ebola kaji irin yaƙin da yake yi. Kai kuma mun ga Abdulrazak Ebola ya danka ma gabaki ɗaya, mun ga kamar damben Abdulrazak Ebola yanzu ya dawo gurinka. Kuma mun ga dai tunda muka karɓi jakar, tunda ka karɓi jakar nan Bahago, a fili yanda aka nunnuna al'umma a duniya suka ka karɓi wannan jakar, mun ga kamar jikinka haka a mace yake da ka karɓi jakar nan. Ko kana da wani ƙarfi na jin daɗi da ka karɓi jakar nan, kana ganin wasan ba ka da matsala da shi wanda zaka iya karɓa kai?
Ba inda matsala, saboda ga rashin lafiya na taso ne aka kira ni, ban yi ne zuwa ba, kawai dai na yi ƙoƙari ne na zo.
Ka zo ne?
Eh, ban da lafiya. Na taso ne kawai na zo, don duk wanda ya gani ya kalle ni ya san ba kamar yacce ya san ni ba ne a fili.
Gaskiya ne, saboda rashin lafiya kai. To kamar me yake damun ka?
Na yi zazzaɓi ne.
Ok, ka yi zazzaɓi ne?
To babu misali wannan jaka yanzu da ka karɓa, kana ganin cewa kai ma nan gaba za ka ba wani, ko kuma dai sai ka taɓa yaƙin sosai tukunna? Kaga dai yadda wasannin yake yanzu, kudu za mu ce gabaki ɗaya manya-manyan na kudu kamar duk suna ta yi ritaya. Abdulrazak Ebola ya yi ritaya, Bahagon Ɗan Kanawa ya yi ritaya. Gashi nan ku ne matasa masu tasowa kuma wanda aka dankawa wannan ragama ta yaƙi. Ko Bahago ya ji daɗin karɓar jakan nan?
Eh, na ji daɗi. Sabida ni ma zan yi abin da zan taɓuka abin da na taɓuka. In Allah yadda ina sa rai nan gaba.
To babu akwai masoyanku da yawa, misali kudawa, wanda za su ji dama su zo su ji magana ka a wannan karɓa jaka da kai da kayan dambe na Abdulrazak Ebola wanda ka karɓa. Me fatan ka da masoyanku kudawa wanda suke faɗin Najeriya?
Fata na da su kawai su ci gaba da yi mana addu'a da roƙon Allah. Shine fata na da su, in Allah su ya yarda ni kuma zan faranta musu da ƙarfin ikon Allah. Dan ci gaba da faranta musu da ƙarfin ikon Allah, in dai a ci gaba da mana kawai roƙon Allah da addu'a.
Na'am. Wato yaƙin ka shigo shi gadan-gadan zaka yi kenan.
Allah yadda zan yi.
To na ga cewa Bahago fa akwai Jamusawa, akwai Gurmaɗa. To ɓangaren Gurmaɗa da Jamusawa, Bahago ko suwa kowane ɓangare ya fi jin tsoro?
Gaskiya ni ba inda nake tsoro.
Eh?
Ba inda nake tsoro. In dai game da harkar dambe ne, in dai abokin dambe na ne, gaskiya ba inda nake tsoro. Ni ba na tsoron waɗuwa, rauni ne abun gudu kawai a dambe, kowa ma ya sani.
Gaskiya ne. To Bago, na fa Gurmaɗa ana cewa wai ba yawa sai zafi. Ya kake ganin wannan kalmar da ake gaya musu?
Ni ba yacce nake gani, in dai wuyarta a taka ne, ko na faɗi ko su waɗi. Shine faɗuwa ɗaya ce, ni ba na tsoron waɗuwa.
Gaskiya ne. To Bago, yanzu me fatan ka a ƙarshen ka da masoya masu kallon dambe gabaki ɗaya?
Fata na da masoya 'yan kallo a ci gaba da mana roƙon Allah. Kuma supporter da ake mana mun gode, ana gode, na gode, Allah ya sa ƙara alkhairi.
To masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo kun ji ni wato da gaba bakwai baya bakwai, wato Bagon Sani Mai Maciji, wato yaro wanda ya taso yake tashi akan harkar wasan dambe, kuma yana karawa da yara matasa sosai a wannan lokaci, kuma har ma da manya wanda yake bugawa da su, wato yake wannan wasan dambe. Kuma kun ji inda ya yi bayani, kuma kun ji inda Abdulrazak Ebola ya danka masa wannan kayan yaƙi nasa a hannu. Kada ku manta, kamar yadda nake ƙara gaya muku, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyo mu, in Allah da a cikin wannan studio namu mai albarka za ku dinga samun hirarraki a daban-daban da manya-manyan 'yan damba da yara-yara ma wanda za su taso insha Allah rabbi. Kuma kamar yadda na muku bayani a hiranmu da ta Bagon Ɗan Kanawa, akwai fili wanda muka buɗe wanda yake so za a yi hira da wani ɗan tsohon tsohon ɗan damba wanda yake garin su, yake so shi ma ajiye masa tarihi akan YouTube wanda ba zai manta ba, za a manta da shi ba a duniya, ya iya kira mu kamar yadda kuka ga wannan lamba a gaban wannan studio nake gaya muku. Abin da ake karɓa dai ba yawa, ₦5,000 ne, za mu iya hira da shi. Ta nake muku bayani, in mutum yana so face to face za a yi wannan hira da shi, muna karɓar ₦10,000. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. A koda yaushe ku ci gaba da biyo mu in Allah ya so ya da. To Bago, mun gode.
Ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To kun ji kamar yadda
Nan ne fiɗe ta, in akwai hali a ɗauko a ba. Saboda kiɗin ka dogo Ebola da hannu da malam. A wai damben Kano Haji Malam a sun yi iza sun ba Ebola, sun yi tunkuɗa sun ba Ebola, wasu dai har sun bizne doki saboda kashe ka dogo Ebola. To ba su kashe ka sai dai ta Allah.